Da farko suna na Honorable Suraja Alasan Umar Birji, ɗan asalin ƙaramar hukumar Madobi, wanda an haife ni a garin Birji a shekarar 1987. To alhamdulillah, kamar yadda kai mun wannan tambaya, a sako da zan mika ga shi jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a hakika lallai ya cika a kira shi da suna jagora, bisa ga yadda ya yi tsayawa tsayin daka a wannan jiha ta mai albarka da ɗauko sabuwar jam'iyya, jam'iyyar da ba ta ɗauki wani tsawon lokaci ba, aƙalla dai ka iya cewa wata 12, har aka zo aka shiga zaɓe da jam'iyya. A tashin farko muka ci zaɓen da mu mun ci zaɓen shugaban ƙasa a jihar Kano da 'yan majalisu na tarayya. So gashi yanzu cikin ikon Allah da ƙudurarsa da buwayarsa an yi zaɓen gwamna a jihar Kano, jam'iyyar NNPP ta lashe wannan zaɓe. Wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne dangane da irin gudunmawa da jajircewa da shi jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yi na ganin cewar jihar Kano ta sauka daga hannun 'yan wawa. Kwarai da gaske za mu gode masa kuma za mu yi masa addu'a Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya don ci gaba da taimakawa al'ummar jihar Kano, maza da mata, yara da ƙanana. To alhamdulillah, gaskiya al'ummar jihar Kano maza da mata, kamar yadda na faɗa, sun yi iyayensu kuma muna gode musu. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi dangane da yadda suka yi tururuwa suka fito ranar 18 ga wannan wata, suka zo suka nuna soyayyarsa a fili murara ga shi jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, suka kaɗa wa ɗan takarar gwamnan mu na jam'iyyar NNPP ruwan ƙuri'u, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam. Ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce mun gode, mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma su jira domin jagoranmu fasihi ne, mutum ne wanda ya san makamar aiki. In Allah yarda ba za mu ba wa maraɗa kunya ba. To alhamdulillah, ka san ita jam'iyya ma dama kamar inda mutane suka sani, ka fito ka zo ka ce za ka yi takara a cikin jam'iyyar, sai jam'iyyar ma tana da wani abu da ake kira quality. In jam'iyyar ma ba ta da quality ba za ka fito ba. To alhamdulillah, mu jam'iyyar mu quality ta shine jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, domin mun san adalin shugaba ne, duk abin da ya gaya maka zai maka, to zai maka. To alhamdulillah, mun fito mun yi takarar majalisar jiha kamar inda al'umma suka nema mu fito mu yi a ƙaramar hukumar Madobi. Kuma cikin hukuncin Allah, shi jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mun je gabansa ya yi interview, ya ce to dama mu abin da muke so, duk wanda ya fito takara kowa ya san mutum ɗaya ne zai samu, mu bi shi, mu bi shi, mu dafa masa a kai ga nasara. Gwamnati tana da faɗi. In an gama takarar majalisar jiha, an yi zaɓen gwamna, an ce akwai gurare da yawa mutane da za su je su samu ayyuka yi. To alhamdulillah, kamar inda kai tambayar, mun yi takarar majalisar jiha kuma Allah ya ba wa shi Honorable Suleiman Mukutar. Ina ta a nan ma nake amfani da wannan dama in taya shi murnar lashe zaɓe. Gashi yau ma ya je ya karɓi certificate ɗinsa, muna godiya ga Allah. Kamar yadda ka ƙara yin tambaya, takara muna nan za mu yi takarar ciyaman kamar idda al'umma suka fito daga sassa lungu da sako na ƙaramar hukumar Madobi suka nemi mu fito mu zo mu nemi wannan takara ta takarar ciyaman a wannan local government tamu mai albarka ta Madobi. To muna nan muna ta haɗa alƙaluma, kuma za mu nemi shawarwari daga gurin iyayenmu waɗanda suka ga jiya suka ga yau a cikin wannan harka ta siyasa. Don ba mu fitowa mu ce za mu yi kaza, mu sai mun nemi shawara, domin an ce mai yin shawara aikinsa baya ɓaci. To za mu fito za mu nemi shawarar iyayenmu, in sun ba mu dama za mu fito za mu yi. Amma dai zuwa yanzu mu ba mu furta ba tukunna. To alhamdulillah, dangane da wannan tafiya tambaya taka da kai, ai kusan amsa zan iya cewa ta fita, domin duk abubuwan da suka faɗa tun a gurin ma shi kansa baturen zaɓe ya masu jawabi, wanda suna ganin kamar ba su yadda ba ne, suka ƙara kiran lauyoyi dangane da a yi review a tabbatar da abin da suke zargi a kai, ya kamata a ce wannan zaɓe ya tafi inconclusive. Again sai ga takarda ta ƙara fita daga shi Daga ita hukumar zaɓe ta Kano mai zaman kanta cewar wannan abin duk da suke tunani babu shi. Da haka, kamar inda kowa ya sani, kowa kuma ya gani, abu ne wanda ake ce masa shure-shure baya hana mutuwa. Ko mahaukaci ya zo jihar Kano ya tabbatar da cewa jihar Kano ta Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ce, domin mutum ne wanda yake na al'umma. Abin duniya bai rufe masa ido ba. Kullum burinsa jihar Kano ta ɗaukaka, ɗan jihar Kano ya zama mutum, ɗan jihar Kano ya shiga lungu da saƙo na wannan duniya, domin shi ma ya je ya farauto wani abu da zai kawo al'ummar jihar Kano su amfana da shi. Su kuwa me suke yi? Kullum me suke yi? Banda farautar su ga filin makaranta su yanka su sayar, makabarta a yanka a sayar. Da haka ina mai tabbat
Dama shi ɗan takarar ya ce zai karɓi ƙaddara, wataƙila abin da kuka yi musu ɗin ne yake ganin bai dace su ƙyale ku haka ba.
A'a, to ai ka san akwai wani ɗan takara shi ma da yi jawabi, to ni ma zan maimaita abin da ya faɗa. Ka san akwai abin da za ka faɗe shi a baki amma a zuciyarka ba haka yake ba. To wannan shine abin da ya faru da ɗan takarar jam'iyyar APC, mataimakin shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A baki gashi kowa ya fito ya gaya duniya ya ce duk wanda Allah ya ba wa za su karɓi ƙaddara kuma za su bi shi. Har wasu daga cikin malaman jihar Kano suka fito su ne masa kamfen suna cewa wannan mutumin na Allah ne. To da yake shi Allah Allah ne. Ba yanzu fa ba a je ko ina ba. Aka yi zaɓen, Allah ya ba wa nasara, amma ya zo ya ce bai yarda da wannan nasarar ba. To irin waɗannan mutanen, ya ilahi, ya za a yi maka ba su dama su zo su shugabance ka? Ai kai ka san ba za su yi maka abin da ya kamata ba, ba za su yi maka adalci ba. Kullum fa burinsu shine su azurta kansu, 'ya'yansu, jikokinsu. Bayan wannan ba abin da suka rage. Mutane ko sun sa ido sun ga yadda jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi mulki a jihar Kano shekara 8, ya yi huɗu ya tafi da ya yi huɗu. Me ya yi? Illa ɗauka 'ya'yan talaka a kai su karatu ƙasashen waje da wasu other state a Najeriya. Sannan ya zo ya farfaɗo da ilimin firamare a jihar Kano da sakandare, aka zo aka yi ilimi kyauta. Wanda shi Gwamna Ganduje da ya zo cewa ba wata ƙasa da ake yin ilimi kyauta, amma saboda ci da zuci da neman sai sun samu al'umma, sai ga shi wai shi ya zo ya ƙaddamar da ilimi kyauta kuma dole. A ina ake irin wannan? Kaga yawwa, wai sai ce
Wato yana so ya nuna naku ba irin nasa ba ne. Shi kamar ya fi kuma tunda shi ya haɗa da dole.
eh, sai ce wai dole. To ya ilahi, waɗannan mutanen da suke yin magana kwan gaba kwan baya, su al'ummar jihar Kano masu ilimi waɗanda suka san me suke yi za su zo su ba su goyon baya su? Ai ka san wannan ma dama faɗa suke yi. Ai al'ummar jihar Kano yanzu sun gane inda gaskiya take. Gaskiya ita ce Kwankwasiya. Ka bi tsarin Kwankwasiya ka samu alkhairi, na ƙasa da kai ya samu, na ƙasa da shi ya samu. Wannan shine tsarin Kwankwasiya.
To a wane ƙwarin gwiwa kake da shi ga al'ummar jihar Kano, musamman ga sabuwar gwamnati ta shi Excellency Abba Kabir Yusuf, ta cewa wane tagomashi za su samu daga gare shi?
To alhamdulillah, ƙwarin gwiwar da nake ba al'umma shine kamar yadda na faɗa, mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi gwamna. To Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wanda aka zaɓe shi, zai zo zai yi amfani da strategy wanda mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi amfani da shi wajen ciyar da jihar Kano gaba, shi ma akan wannan zai ɗora. Domin mun ji ya ce duk makarantun da suka lalata guda 25, cikin wata 6 in Allah ya yarda wannan makarantu za a gyara su, mutane, al'umma, matasa za a koma a ci gaba da yin karatu, kowa a samu aiki domin haɓaka tattalin arziki na gwamnatin jihar Kano. Don ba wata al'umma da za ta ci gaba da harkar daba ba tare da ilimi ba. Wayannan mutanen kuskure suke. Me suka nuna al'ummar jihar Kano shine shan jini. Mu kuma kullum muna gaya wa mutane su zo a tsaya a yi abin da ya kamata, a samar wa da ɗan talaka ilimi, marasa aikin yi a ba su aikin yi. In kana gwamnati ka tsaya a gwamnati, in kasuwa kake ka tsaya a kasuwa, in malanta kake ka tsaya a malanta, kowa ya tsaya a matakinsa. Wannan shine zai ba da security da zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu. Idan kowa ya tsaya a matakinsa, kar ka riƙa hankoron wane na can sai ka je can. Kai ba mamaki Allah bai tsara maka tafi can ba, dan me za ka yi masa hasada? Dole kowa ya tsaya a matsayinsa. To alhamdulillahi, idan Allah ya ba da dama, kamar inda mutane suke ta kiraye-kiraye, mu a ƙaramar hukumar Madobi ka san mafi yawancin mu karkara ne. To abin da za mu fi ba wa muhimmanci shine za mu ba wa mutane dama a ɓangaren harkar ilimi. Domin ilimin nan da kaga muna ta magana a kansa, shi jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa yake magana.
Ba wata al'umma da za ta ci gaba ba tare da ilimi ba. Sannan za mu koma ɓangaren noma mu ga abin da ya kamata mu yi. Sannan kuma in Allah ya ba mu dama, za mu haɗa kai da 'yan majalisunmu guda biyu da shi zaɓaɓɓen gwamna ma insha Allahu. Akwai shi Honorable Yusuf Umar da Tukura da Honorable Suleiman Mukutar Madobi da mai girma gwamna. Mu ƙaramar hukumar Madobi da Kura, daga haɗi da Garin Malam, za mu iya cewa Allah ya azurta mu da ruwa. To za mu haɓaka harkar noman rani domin mu kawar da matasan da ba su da aikin yi da rani, mu samu masu aiki. Sako na ƙarshe shine, tunda Allah ya ba mu gwamnati, za mu ba mutane haƙuri, kar a ce da an yi menene ake cewa menene wani karin magana, sha yanzu magani yanzu, magani yanzu. A yi haƙuri, gwamnati a ɗan bata lokaci ta je ta tsaya ta yi shirye-shirye a tsanake domin a fito da ƙudurarruka da abubuwa waɗanda al'umma za su amfana. Kada mutane su ci da zuci, domin gwamnati ba ta buƙatar gaggawa.
Wato a taya gwamnatin da addu'a kuma fatan.
Wannan yauwa, a taya, yauwa, a taya ta da addu'a, kuma a ɗan yi haƙuri a ga tsare-tsare da za ta fito da su waɗanda al'umma za su amfana.